Daga cikin abin da ke gawa gafila, 'yan uwana musulmi, shine na farko zama da gafilai din, sannan zama da masu kashe wando. Sannan yana ga cikin abin da ke haifar da gafila shine Allah maɗaukaki, manzo Allah sallallahu alaihi, shi ma Allah hana shi zama da mene? Waɗanda suke masu gafala. Kai ma in kana so ka zama, kakka zama gafili, to ka daina zama da mutanen banza da 'yan kashe wando. Kakka zauna, ka zama kana da, wato kana determination a rayuwarka, kana da manufa a rayuwarka, ita sa a gaba. Daga cikin abin da ke haifar da gafila ko wani musulmi shine shagala akan duniya da karkata akan takaco kan gaba ɗaya. Jama'a, ba cewa aka yi kakka nemi duniya ba, amma kar ta raba ka da mene? Kar ta raba ka da lahira. Shi abin ake maka wa'azi akai kenan. Yan wana musulmi, daga ciki akwai kuma biyo son zuciya, yana daga cikin abin da ke haifar da gafila din. Daga cikin matsalar kuma gafila din, abin da ke haifarwa shine kashe zuciya da lalata zuciya, har za ta kai ga mutum bai san abin da yake mai kyau ba, bai san mummuna ba. In ya ga ma'arufi ya ganin shi a ma'arufi, in ya ga munkari bai dami da shi akan matsayin munkari ba. Daga cikinsa kuma abin da yake haifarwa, to mummunan shine nadama duniya da kiyama. Idan akwai gafila, to akwai nadama a nan duniya akan a kiyama, sai lokaci ya ƙure maka sannan ka zo kana cizon yatsa. Daga cikin abin da yake haifarwa kuma shine mummunan cikawa. In dai kana da gafala a rayuwarka, baka damuwa da abin da zama wajibi a damu da shi, a bashi muhimmanci, to akwai mummuna cikawa da ke cikawa yake haifarwa. Na tuna wani karatu da malam, wata magana da Malam Albani ta ba mu labari. Wani mutum ne ya zo mutuwa, aka zo mutuwa ana ƙoƙari ya faɗi kalmar shahada, amma wallahi ta gagare shi. Abin da ya cika da shi shine taro sisi, taro sisi. Ana cewa wane ka ce la ilaha illallah, shi kuma yana taro sisi, taro sisi. Kun san matsalar sa shine tun safen ya fara yanka rake, sunan kirarin tallan nashi, kaga to tsohon magana ce kenan, shine taro sisi, taro sisi, taro sisi, taro sisi. Yana kasa a zo a yi sallah jam'i, sai can ya haɗa nashi sallolin. Haka da ya ƙare, sai da mutuwa ta zo, aka ce la ilaha illallah, amma me ƙare shi da taro sisi ya cika. Saboda gabla ta dankare masa kwalwa, ya ɗauka wannan taro sisi ya tara kuɗi, ya so gida, a sai mai gona, a sai shanu, ai wane ne, ya ɗauka shi kenan rayuwa. To sai da kuma aka zo ƙarshen rayuwar, inda shi ne mafi tsananin, mafi mahimmanci, nan ne matsala take mafi girma, inda shaidan ke so ya lalata maka kenan. Akai akai yan uwan shi musulmi ce la ilaha illallah, ya kasa faɗa saboda ya ƙarar da rayuwa akan wasu abubuwa. A nan na taɓa wani wa'azi, muna can wajen masallaci, akan irin wannan abun. Wani cikin kunnan bayan sati mai zuwa zo gaya mun, aiko malam, wa'azin da ka faɗa mu ma mun gan shi a wajen mu. Dan uwansu ne suka je dubo shi a nan yankin wajajen ƙauyukan Soba ɗin nan, suka ga mutuwa zai yi, suna cewa wani ka ce la ilaha illallah, yana cewa kai, na ba da kuɗi wajen siminti waje kaza, na ba da fenti a sai kwano gida na a sa mai kaza, can ma na kusa gama kaza. Suna ta ya faɗa. Wallahi ya ce min da abin da ya cika kenan, bai iya cika da kalmar shahada ba sai da labarin gidanci waje kaza, fili waje kaza, waje kaza, waje kaza, saboda rayuwar ta ya tare wancan abin. Jama'a, duk abin da ka mutu akan shi, ka rayu akan sa, to abin da zaka cika akan shi kenan fa. Ya kamata yau kan faɗa.